Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro ba su mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda Khalisat Haidar ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, ku yi mamu liking, ku sharing, ku comment da zaran kun samu duk wani labari da mun ɗora. Hidaya kashi na 17. Daidai na aka buɗe ƙofar, Hidaya ta ja baya da sauri. Kaka ta saki salati ta miƙe ta ce, "Junaid, Allahu Akbar, saukar yaushe?" Yana murmushi ya ce, "Ɗazu kaka." Yana magana yana kallon Hidayan da ta buɗe ido sosai. Ya ɗaga kanta yana murmushi cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Hey." Shigewa jikinsa ta yi ta rungume sa ta ce, "Yaya?" Junaid ya ɗago kanta yana murmushi ya ce, "How are you, dear?" Ta ce, "I'm fine." Kaka na washe baki haƙora ta ce, "Ai da ka gaya min kana hanya, da ne maka girki Junaid. Ga dai yara in aika su siyo min kayan miya da ‘'yar kaza." Yana riƙe da hannun Hidayan ya ƙarasa cikin falon ya zauna ya ce, "A'a, ba na son ki wahala da kanki. Ina yini kaka?" Kaka ta ce, "To lafiya lau Junaid. To ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillahi. In ji dai ba za ka sake komawa ba ko?" Ya murmushi ya ce, "Saura kaɗan in gama kaka." Kaka ta ce, "To shi ma dai haka na ji ya ce saura kaɗan. Shiram dai ne ban san isilin karatun nasa ba. Anya ma yana karatun kuwa? Gani nake kamar budurinsa kawai yake a Zariyan nan." Junaid dai bai ce komai ba sai murmushi da yake yi. Ta miƙe ta tafi ta ɗauko masa ruwa tana cewa, "To ko ‘'yar maltinan nan dai babu a gidan yanzu. Tun da ka tafi rabona da wani maltina. Hana rantsuwa da ya da Ahmadu da Umaru da suka siya min." Junaid na kallon Hidaya, murya can ƙasa ya ce, "Loli Hidaya ta Loli." Hidaya ta ware manyan idanuwanta ta ce, "Sunana Hidaya." Ya ce Hidaya ya ce, "To no, Loli dai." Dariya ce ta ce, "Lollipop?" Ya ce, "No, just Loli." Ta langwabar da kanta bata ce komai ba. Ya ce, "Where is Farida?" Ta ce, "Tana gun mami." Kaka ta ajiye lemu da ruwan hannunta ta ce, "To ai gaba ɗaya uwar ta hana ta shigowa yau, ko ba Farida ba. Kila dan ɗan aikin da take min ne ma aka hana ta shigowa, wa ya sani? Ka san bata daɗe da zuwa hutu daga makaranta ba, shine fa muka saba sosai da ita. Yarinya mai hankali ga shegen aiki a cikinta. Ta iya aiki yarinyar wallahi." Bowl ɗin naman da take ta ci a ɓoye ta ɗauko ta dire masa ta ce, "Ɗazu na sa masu aikin nan suka soya min kayana. Nama ne, ka ci iya cinka. Ba komai, ba komai kaji." Hidaya ta turo baki ta ce, "Amma kin ce min ba nama ba ne." Kaka ta galla mata wani harara ta ce, "To me haɗina da ke? Ke dai ki raba kanki da kwaɗayi da sa ido, mace kike wallahi." Junaid na murmushi ya ɗau ruwan gora ɗaya ya buɗe ya fara sha. A ɓoye ya dinga ba Hidaya naman da kaka ta shiga ciki kafin ta fito zai yanka ya sa mata a baki. Da ta ji alamar kaka ta fito sai ta ɓoye fuskar ta shoulder ɗinsa. Da ƙarshe kaka ta ce, "Ni dai ban ba Hidaya nama na ba gaskiya, idan ma ci take ban ba ta ba gaskiya." Dariya Junaid yana kallon kaka, ita kanta Hidayan dariya take fuskar ta a kafaɗarsa. Kaka ta ce, "A'a, ba batun dariya ba ne Junaid, ba fa Ahmadu ya siyo min ba balle a ce tana da rabo a ciki. Kuɗi na da nake ta tarawa na ba da a siyo min ɗazu. To miye za ta wani maƙale maka tana kwaɗayi, kai kuma kana biye mata? Shegen kwaɗayi ne fa gare ta." Hidaya ta miƙe tana turo baki tana ma kanta jagora ta nufi hanyar ƙofa za ta fita. Kaka ta ce, "Yanzu zuwa za ta yi ta haɗa ni da farar matar can." Hidaya ta buɗe ƙofar ta fita daga falon. Sai bayan isha'i Junaid ya shiga ɓangaren mami. Bayan sun gaisa mami ta ce, "Me ya haɗa ka? Me ya haɗa kaka da Hidaya?" Ya kalli Hidayan da ke kwance saman kujera ya murmushi ya ce, "Ai za su shirya." Hidaya ta miƙe zaune ta ce, "Ai ba zan sake zuwa ba." Mami ta murmushi bata ce komai ba. Bari da ke zaune kusa da Junaid ta matso kusa da shi a hankali ta ce, "Yaya, tell me the truth, saboda birthday ɗin Aunty Shahida ka dawo ko?" Ya kalle ta kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Eh." Irin kallon da yake mata ya sa ta matsa kusa da shi da sauri tana dariya. Sai wajen ƙarfe 9 da wani abu Junaid ya miƙe zai bar ɓangaren mami.
Don kaka ta aika Sajida ta kira sa sau biyu kenan. Zai fita falon Farida ta ce, "Yaya, to tsaraban mu fa?" Ya ce, "Tomorrow insha Allah." Yana kallon mami ya ce, "Sai da safe. Daga can zan wuce." Ta ce, "Me yasa idan ka zo gidan nan baka son cin abinci?" Ya girgiza kai yana kallon Hidayan da ke kwance saman kujerar ta yi bacci, ya ce, "Na ci abinci kafin in taho ne." Mami ta ce, "To shikenan, sai da safe." Ya ɗauke idonsa daga kallon Hidayan ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Daga haka ya fita falon. Ɗakin kaka ya tadda Shirem tsaye daga bakin ƙofa. Kaka na cewa, "Ai shi kansa Umar ya girgiza da bala'i na jiya Shirem. Yanzu kuma dama kiransa zan yi in ce idan bai mata magana ta janye gantalallen bakinta da ta ɗora ma bawan Allah nan ba, ni ma zan yi Allah ya isa idan shi Umar ya sake shigowa gidan nan gaishe ni. Kowa sai ya yi ta takama da ɗansa, ba shi kenan ba, amma kan me za ta hana su zuwa gidan nan bayan gani kakarsa?" Tana ganin Junaid ta ce, "Haba Junaid, har sai furan da nonon ya huce? Ahmadu fa na sa sai ya siyo min, ni ban gaji abin kunya ba, ka zo har ɗakin nan ka fita baka ci komai ba." Ta gefen ido Shiram ke kallon Junaid. Junaid ya ƙarasa ɗakin ya miƙa masa hannu. Shiram ya miƙa masa nasa hannun, sannan Junaid ya zauna. Ya ce, "Kaka, na ci abinci fa kafin na zo." Kaka ta ce, "A'a, kai dai so kawai kake ka tafi kana zagi na a ranka. Ka zo ɗaki na ban baka komai ba." Dariya ya ma rasa abin da zai ce mata. Shiram zai juya, kaka ta ce, "To ka ji abin da dai ake ciki Shiram. Kaya kuma rabi zan ba Hidaya, sauran rabin gaskiya kasuwar 'yan koli zan kai a yi gwanjon su. To fa bai siya min komai ba, ni kamar wanda aka yi ma baki. Ko jiya sai da na sake mafarkin nan wai Sudais bai min tsaraba ba. Hankalina ya tashi sosai." Shiram ya ce, "Ai duka ya kamata ki kai ki siyar." Kaka ce shiru tana kallon sa, can ta ce, "Allah?" Ya ce, "Wallahi kaka." Kaka ta ce, "A to me za ta yi da su ma idan an bar mata su, ita ba ido ba. Iyaka in ɗan ɗibar mata biskit ɗin da sweet ɗin ajiye mata." Shiram ya ce, "Hakan ya yi." Kaka ta ce, "A to ga dai Rakiya kullum sutura take mata, babu abin da ta rage yarinyar da shi." Shiram ya juya zai fita ɗakin sai ga Farida ta shigo riƙe da kula. Gefe ya ja ya tsaya, ta wuce ta ajiye ma kaka kulan, ta ce, "Kaka, gashi mami ta ce in kawo miki." Kaka ta yi ƙasa da murya tana kallon ta ce, "Ita ta hana ki shigowa duk yau ko?" Murmushi Faridan ta ce, "A'a fa kaka." Kaka ta taɓa baki ta ce, "To da ta hana ki, ai ita Diana da take tamu ta shigo kuma ta wuni." Farida ta ce, "Wallahi kaka, ni ba a hana ni shigowa ba, kawai karatu nake yi a ciki." Kaka ta ce, "Ayyo, to ban ji kin gaida Shirin ba, ko baki gansa ba ne?" Farida ta ɗan turo baki ta ce, "Eh, ban gansa ba." Kaka ta ce, "Gashi can rakuɓe gefe, gaishe sa." Ta ɗan kalli inda yake kafin ta ce komai, ya juya ya fice wasa daga ɗakin. Kaka ta ce, "Au, to yayi ma kansa, wai haushi ya ji nan fa, ke ma dai in kin gansa ki dinga gaishe sa." Miƙewa Faridan ta ce, "Kaka, sai da safe." Kaka ta ce, "To sai da safe." Farida ta ƙara yi ma yayanta sai da safe sannan ta fita. Kaka na kallon Junaid ta ce, "Kai, ka ji fa Junaid, tsaraba na fitan hankali su dai sai ma Hidaya a ƙasar waje. Ni kuma ko abin sakace ban gani ba, shine nake tunanin in siyar." Junaid da ke sauraron ta ce, "A'a kaka, ki bar mata su, kar ki siyar." Kaka ta ce, "To ai ba duka zan siyar ba, sai ka ce wata azzaluma macuciya, ‘'yan kaɗan zan ɗiba a siyar in bar mata sauran." Furar da ta dama masa ta ajiye a gabansa ta ce, "Kaga dai ko Shirin ban yarda na ɗibar mawa ba, kuma yana tsaye na dama ta wallahi." Washe gari da asuba Abba na dawowa daga masallaci ya ga kaka bakin ƙofar falon sa tana jiran sa. Ya ce, "Lafiya kaka?" Kaka ta ce, "Eh to lafiyan kenan. Magana nake so in sanyi da kai mai muhimmanci, idan na jira sai ka shigo gaishe ni bayan ka shirya fita ofis, ba saurara ta za ka yi ba, sai ka ce sauri kake." Bai ce komai ba ya buɗe mata ƙofar falon sa ta shiga, ya bi bayanta ta zauna saman kujera ta ce, "Kana ji na Ahmadu?" Zaunawa ya yana kallon ta ya ce, "Ina ji baba." Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yauwa, dama kan maganar Shirin na shigo." Ya ce, "Lafiya dai ko?" Ta ce, "A'a, lafiya lau, na kawo shawara ne kuma ka san ni bana ba da shawaran banza." Ya gyaɗa kai yana sauraron ta. Ta ce, "Ni dai kaga yarinyar nan Farida ba ƙaramin burge ni take ba wallahi.
Ga ta da biyayya, iya biyayya, sannan ba ta da neman faɗa. Uwa uba ga aiki. Yini fa take yi ɗaki na ta neman share-share da goge-goge. Ba ta fiye min Hidaya ba da ko sau dubu mai makalewa saman gado. To shine na ga gaskiya dan ɗanka Shirem zai dace da ita duk da mugun halinsa, kuma da ƙyar idan ba aure yake so ba, ko kai baka lura ba. A rabu da mutum mai shiru-shiru kawai, na ciki na ciki. To kuma shirin ma ai ba zai bari ya nemi matar auren ba. Shine nake son a yi masa auren. Na duba iya dubawa na, na gama hange-hange na, na ga ba kowa zai dace da shi ba gaskiya sai Farida. Tunda ta fara magana Abba ke kallon ta with surprise. Kaka ta ce, "A'a, ni dai ka daina min wannan kallon kamar wacce ta ce a kashe Shirem. Gata fa ne masa. Sannan Rakiya yau wata na 4 da ita, ko kallon banza ba taɓa yi min ba. Kwata-kwata matar ba ta da damuwa, kaf halinta ɗanta Junaid ya kwaso, wayayyen mace sosai. To don me ba zan yi kwaɗayin haɗa iri da ita ba?" Abba ya ce, "To yanzu kaka, ni ba wai ina da iko da Farida ba ne. Ya kike son?" Kaka ta dakatar da shi ta ce, "A'a wallahi, kai mijin uwarta ce ai, kuma ai a gidanka take yanzu." Ya ce, "Yaushe ta dawo gidan nawa? Ba hutun makarantar kwana da suka yi ba ne yasa ta zo? Gidan yayan babanta take fa baba." Kaka ta ce, "To ni ba ruwana, sai in saka gyale na a raka ni gidan yayan uban nata. Kai sai ka yi ta yin abun kamar ba namiji ba. Me kuma don ka nema ma ɗanka auren Farida? Ni fa gata nake son yi ma Shirin ɗin. Don baya magana, kuma ni na san aure yake so. Kaga kira min Rakiyar yanzun nan ta zo a yi ta ta ƙare. Kar ka mani ɓata min rai." Abba ya ƙasa da murya ya ce, "Karatu fa yarinyar take kaka. Duka duka a SS2 na ji nake jin take yanzu." Kaka ta ce, "To ko jami'a take, ni ina ruwana? Karatu na hana aure ne? Dama bani da labari. Ku dai kun cika wahala wallahi. Cewa na yi ka kira min Rakiya ta fito. In dai aka ga Shirem bai auri Farida ba, to kilan kashe ni kuka yi kawai." Abba ya kasa cewa komai. Kaka ta ce, "To ko in kira Rakiyar da kaina ne, Ab Ahmadu?" Ɗaukar wayar sai ya yi dialing number Mami, tana ɗagawa ce, "Meet me at my parlour now. Raina." Bai jira ta ce komai ba ya katse wayar. Da sallama Mami ta shigo falon. Ganin kaka ta zauna ƙasa ta ce, "Ina kwana kaka?" Kaka ta washe haƙora ta ce, "Lafiya lau Rakiya, ya kwanan su Didaya da Farida?" Mami ta ce, "Alhamdulillahi." Abba dai bai ce komai ba. Mami na kallon sa ta ce, "Gani barista." Ya kalli kaka ya ce, "Ga ta kaka." Kaka ta ce, "Kai Ahmadu nan dai wani solobiyo ne wallahi. To kai ba za ka yi mata bayanin ba sai ni? To ai duk kai ka cuci Shiram, don kaf halinka ya ɗauka, amma ban da mugun halin shi, wannan na uwarsa ne. Rakiya, kina ji na? Ba wani abu ba ne dama, ni dai Farida ce ta kwanta min can cikin raina. A gaskiya ina son yarinyar wallahi. Shine na zo na samu Ahmadu ina neman alfarma a ba ma jika na Shirem aurenta." Tana kaiwa nan ta fara matsar ƙwalla. Mami ta buɗe baki tana kallon ta with shock. Ta kalli Abba ta ce, "I don't get her barista, as in." Abba ya sauke ajiyar zuciya bai ce komai ba. Mami ta yi murmushi kafin ƙarfin hali ta ce, "To kaka, ai karatu Farida take yi yanzu." Kuma kaka ta dakatar da ita ce, "Kuma me? Ku dai gantalallu ne marasa mafaɗa. Karatu an ce maku yana hana aure ne? Kin ga idan na biye ta taku kawai mahaukaciya za ku mayar da ni. Ni na ga dacewan hakan, shi yasa na ce ayi. Yanzu ni bani da wata magana da ku kuma." Tana faɗa haka ta miƙe ta fita falon. Abba sai kallon Mami da gaba ɗaya mood ɗinta ya canza lokaci ɗaya yake can ta ce, "Please barista, ka yi ma kaka magana, try to let her understand cewar ba wai yiwuwa ba ne ni bani da iko da Farida, wajen yayan mahaifinta take. Let not make things complicated, please barista." Shi dai bai ce mata komai ba. Kaka na fita dama wayarta ta ɗauka ta lallaɓa ta kai ma Farida can ɓangaren Mami wai ta kira mata Junaid. Junaid na ɗaga kiran kaka ta fita da sauri ta yi ƙasa da murya suka gaisa ta ce, "Kana ji na Junaid? Duk inda kake ka taho yanzun nan, zaka kai ni unguwa. Ko Rakiya kar ka sanar ma, kana isowa bakin gate ka kira ni sai in fito." Junaid da ke kwance ya ce, "To bari in taho kaka." Ta ce, "Yauwa, Allah ya maka albarka, ina jiran ka yanzun nan."
Daga haka ta katse wayar ta wuce ɗakin ta tana cewa, "Gantalallu waɗanda ba sa son abin arziki, ni ba na biye ta taku." Kaka na komawa ɓangaren ta sai ga Abba ya shigo da sallama, ya zauna saman kujera. Gaba ɗaya he look confused kan ya ce, "Kaka, yanzu kin ga cikin watan nan za a fitar da Hidaya waje gyaran idonta. So yanzu kin ga ai babu wani abu a gabanmu da ya wuce wannan." Kaka ce saurin cewa, "Haba, kuma sun ce idon zai gyaru kuwa? Kuma sun ce idon zai gyaru kuwa? Amma dai da ni za a je ko? Ka san bata da kowa sai Allah sai ni." Abba ya ce, "Insha Allahu." Kaka ta ce, "To yaushe ne tafiyan in fara haɗa kayana?" Ya ce, "Nan da sati 3." Kaka ta ce, "A to Allah ya kai mu lafiya. Allah ya dube mu idon ta ya buɗe ni dai." Abba ya kasa da murya ya ce, "Don haka kaka, ki kwantar ki bar kowane zance, yanzu mu ji da gyaran idon da za a fita yi." Kaka ta kalle su ta ce, "A to shikenan, na bar zancen har sai idon Didayan ya buɗe." Abba ya sauke wani ɓoyayyen ajiyar zuciya ya miƙe ya ce, "Bari in je kaka, a taya mu da addu'a, ana kan processing ɗin fitan ne." Kaka ta ce, "To wani ƙasar za a je?" Ya ce, "Indiya." Kaka ta washe baki ta ce, "Za mu ga su Hamita da Mugambo kenan Amadu." Murmushi kawai Abban yayi ya fita daga ɗakin. Kaka ta miƙe ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah, ka dubi 'yan mareniya, Allah ka buɗe mata idanuwanta, ka buɗe mata ido ya Allah, ko san jikinta zai ya ido ya Allah, ko dan jikinta zai ƙaru." Ƙarfe 8 dot Junaid ya kira kaka ya ce yana ƙofar gida. Ta ɗau hijabinta ta ɓoye ta fito falo tana kalle-kalle za ta fita. Shirin da ke zaune Dani yana shan tea ya bi ta da ido har ta fice daga falon da sauri. Junaid ya sauko ya buɗe mata back seat yana gaishe ta da ladabi. Ta amsa tana washe baki ta ce, "Allah ya maka albarka Junaid da bani Junaidu da bani da kai ai da na yi kuka yau, ni dai wallahi ka fiye min kowa ma." Murmushi kawai ya yi da motar sai da suka bar layin suka hau sabon titi ya ce, "Ina za mu kaka?" Ta yi ƙasa da murya ta ce, "Yau zumunci kawai nake son yi, kaga ai bai dace a ce har yanzu ban san kowa naku ba, to don haka gidan yayan mahaifinka za ka kai ni mu san juna." Junaid was so surprised, ya dinga kallonta ta madubi ya ce, "Gidan baffanmu?" Kaka ta ce, "Eh shi, ai za a same sa yanzu da safe ko?" Ya ce, "Eh, na bar sa a gida." Kaka ta ce, "To maza kai ni kar ya yi ficewarsa, gwara zumuntar tamu ya ƙarfi." Murmushi kawai Junaid ya yi ya ɗau hanyar gidan yayan late abbansa. Parking Junaid ya yi a compound ɗin baffansa ya sauka ya buɗe ma kaka bayan motar. Ta fito tana kare ma kantamemen gidan kallo. Baki buɗe ta ce, "Nan ne gidan kawun naka?" Junaid ya ce, "Nan ne." Kaka ta ce, "Ikon Allah, to mu shiga. Allah ya sa bai fita ba dai." Junaid ya shiga gaba tana biye da shi ya ce, "Yana nan ai. Ga motarsa." Kaka ta kalli motar da ya nuna mata ta ce, "Kamar irin motar Umaru kuwa." Babu kowa falon da suka shiga. Kaka ta zauna ta ce, "Wato ba su tashi ba kenan, ana ta bacci." Junaid ya murmushi ya ce, "Bari in masu magana." Daga haka ya wuce sama. Kaka ta dinga bin kallon falon da kallo. Ta riƙe haɓa, murya can ƙasa ta ce, "To ai masu kuɗi ne su ma. Ba gidan tsiya Shirem ɗin ɗina zai faɗa ba. Ko gidan Umaru bai kai haka ba." Ba a ɗau lokaci ba Shirem ya da Junaid ya dawo tare da wata dattijuwa. Ta zauna tana kallon kaka da fara'a ta ce, "Sannu da zuwa mama, ina kwana?" Kaka ta kalle ta ce, "Lafiya lau wallahi, ke ce matar gidan?" Matar na murmushi ta ce, "Ni ce mama." Kaka ta ce, "Ato ya yara, ya gida?" Matar ta ce, "Alhamdulillahi. Fatan kun zo lafiya." Kaka ta ce, "To alhamdulillahi, ba ma wanda ya san na fito sai shi Junaidin. Na ce da yau bari in zo in yi zumunci ku san ni in san ku. Ba na biye ta Rakiya da Amadu ba. Ko karyawa ban yi ba wallahi na fito." Matar ta ce, "Ikon Allah, to bari a kawo maki kayan kari yanzu. Tashi mu je daga ciki mama. Sannu da zuwa." Kaka tana washe baki ta miƙe ta ce, "To." Har falonta ta kai kaka. Ba a ɗau lokaci ba aka cika gaban kaka da kayan karin kumallo. Flask ɗin ruwan Lipton mai ƙamshi, soyayyen dankali da ƙwai da plantain, ƙaton biredi, sai wainar shinkafa da lafiyayyen taushe. Ga farfesun kayan ciki a gefe. Kaka na kallon masu aikin da ke ta jera mata abincin ta ce, "Babu darduma in sauka ƙasa?"
Ƙaramin kafet mai laushi suka shimfiɗa mata, ta sauka ƙasa bayan ta cire hijabinta. Komai sai da kaka ta ɗiba ta ci abincin, sai da ta ji ta yi nak. Murya can ƙasa ta ce, "To ko nan na ce zan dawo, to ko nan zan ce zan dawo da zama, ai babu mai ce min komai tunda an zama ɗaya yanzu." Sallama aka yi ƙofar falon, kaka ta amsa, wani dattijo da ba zai wuce 65 ba ya shigo falon. Ƙasa ya zauna ya ce, "Sannu da zuwa, baba." Kaka na washe baki ta ce, "Sannu, kai ne kawun Junaidu?" Ya ce, "Eh, ni ne, ina kwana?" Kaka ta gyara zama ta ce, "Lafiya lau, yau dai na ce bari in zo in ganka ka ganni. Idan na biye ta uwar Junaidu ba za a yi zumuncin nan ba. Ka san yaran yanzu ba su san amfanin zumunci ba." Yayi dariya ce, "Gaskiya ne, baba. To ya kuka baro mutan gidan?" Ta ce, "Lafiya lau, ko sanin na fito ma ba su ba. Na ce in yi maza in zo kar ka fita, tunda shi Ahmadu na ga ƙarfe 8 zuwa 9 yake ficewa." Ya ce, "Wannan gaskiya ne, kaka. Wannan gaskiya ne." Kaka ta ce, "To bayan zumunci kuma gaskiya har da alfarma na zo nema a gunka." Ya zauna da kyau ya ce, "To ina sauraron ki, baba." Kaka ta ce, "Ba wani abu ba ne ɗan nan. Jika na Aliyu na zo nema ma auren ‘yarka, wato Farida. Kaga dai Aliyu ni na haifi ubansa Ahmadu. Tunda nake ban taɓa ganin yaron da ya tashi bashi da matsala irin Aliyu ba. Babu ruwansa da kowa, bashi da abokin faɗa. Kai in taƙaice maka, shi ba mai magana ba ne ba ma. To shine na taɓa na yaba da hankalin Faridan tunda ta zo kuma ta zauna ɗaki na, komai ita ke min wallahi. Ko na yi laifi na yi wannan tunanin, bawan Allah? Amma dai ya ma sunan ka tukun?" Ya ce, "Sunana Aminu." Kaka ta ce, "To ai sunan babana kenan. Allah sarki, to yanzu ya kaga?" Ya ce, "Batu ne mai kyau wannan, baba, amma sai dai Farida yanzu karatu take wallahi." Kaka ta ce, "Oh oh Allah, karatu na hana aure ne wai dama? Ku me yasa ku ka bari boko yayi maku kaca-kaca haka? Shi kansa Ahmadun fa haka ya ce min. Me a ciki idan an yi auren ta ci gaba da karatunta? Yanzu shekaran ta nawa ma dai tukun?" Ya ce, "Bata cika 16 ba ma." Kaka ta ce, Shine ta yi girma haka? To kaga kuwa ai aurar da ita shine rufin asirinmu da ku. Kaga dai takanas na taso da ƙafafuwana na same ka a gida saboda alkhairin da nake nema da ku. A gaskiya idan ka ce min a'a, raina zai ɓaci, Aminu. Da girma na na taho wajenka. Kuma da Rakiya ta san gidan banza ne gidan Amadu, ai ba za ta shiga ba." Yana murmushi ya ce, "Gaskiya ne, baba." To masu sauraro, duka ina ga anan ya kamata in dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya. Masu sauraro.